Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta mai albarka, wato Unique TV 24. Kamar yadda muka saba gabatar muku da wannan shiri na nishaɗin mako, duk da mun ɗau dogon hutu, a wannan karan mun dawo, insha Allah za mu ci gaba da ɗora shi kamar yadda aka saba. A yau muna ɗauke da labarin wani bawan Allah, ko in ce wasu bayan Allah da suka kai matansa asibiti za su haihu. Ku biyo mu don jin yadda labarin namu na wannan mako zai kasance tare da ni mai gabatarwa, Mas'ud Umar MMCD.
Eh, ku taho, ku taho, ku taho, ku taho, ku taho, mu je, ku taho, mu je, mu je mu kalli nishaɗin mako tare da Mas'ud Umar MMCD a tashar Unique TV 24. Nishaɗin
Wani bawan Allah ne ya kai matarsa asibiti za ta haihu, to kuma a lokacin yana cikin yanayi na talauci, yana ta tunanin ma in ta haihu da me zai yi hakika, da me zai hidimar jariri, da me za a yi suna. Abin duniya ya ishe shi. Ya kai matan nan asibiti, aka shiga da ita ɗakin haihuwa, ya zo zauna ya tagumi ta tunanin ya za a yi, ya za a yi. Can sai nas ta leƙo. "Salamu alaikum, malam, kai ne mijin Jummai Hamisu?" "Ƙwarai ni ne, lafiya?" Aka ce, "Eh, ta haihu." Ta haihu, lafiya lafiya ce, lafiya, alhamdulillah, alhamdulillah. Ta koma ciki. Mutane aka zo, "Barkanka, barkanka, lafiya ce, masha Allah." Yana ta murna murna murna, yaƙe yaƙe, saboda shi bai da abin da zai hidimar haihuwar nan. Can ana zaune sai nas ɗin nan ta ƙara fitowa. "Malam, sannu dai." Ya ce, "Yauwa." Ce, "Kai ne mijin Jummai Hamisu ko?" Ce, "Eh, ni ne, yaya?" Aka ce, "Ta ƙara haihuwa." Ce, "Eh?" Ce, "Eh." Mutumin nan ya haka. Mutane aka ga ya buga tagumi. "Malam, lafiya?" Ce, "Ku rabu da ni, ni na san me nake ji." Nas ɗin nan ta koma ciki. Can ya yi tagumi yana ta tunanin ya zai yi. Nas ɗin nan ta ƙara fitowa a karo na uku. "Yau ba da kai ne mijin Jummai Hamisu ko?" Ce, "Ni ne, lafiya?" Ce, ta ƙara wani uku. Ce, "Eh?" Ce, "Ki dan ubanki ku fito da ita." To, masu kallo da saurare, kun ji yadda wannan labari namu na wannan mako ya kasance na wanda matarsa ta haihu kuma yana cikin yanayi, don haka sai a kula. Da fatan za a ci gaba da bin mu a wannan tasha mai albarka, wato Unique TV 24, domin samun ƙayatattun shirye-shirye tare da ni mai gabatarwa, Mas'ud Umar MMCD. Na gode.